هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
يا محمد يا علي يا بتولا يا.
يا محمد يا علي يا بتولا يا.
يا إمام علي إمام حسيني يا.
يا إمام علي إمام حسيني يا.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
هيهات منا الذل،
هيهات منا الذلة. يا علي أكبر يا علي أصغر يا.
يا علي أكبر يا علي أصغر يا.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
يا أبو الفضل العباس يا أبو الفضل العباس يا.
يا أبو الفضل العباس يا أبو
الفضل العباس يا. زينب يا رقية يا رقية يا.
يا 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 رقية يا سكينة يا سكينة يا.
يا رقية يا سكينة
يا سكينة يا. هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya mu daga cikin mutanen da suke farin ciki da farin cikin manzon Allah, sannan suke yin baƙin ciki a lokacin da manzon Allah yake yin baƙin ciki. Muna roƙon Allah ya tabbatar da rayuwarmu a haka, ya sa mu gama wannan rayuwar ta duniya a haka, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To, kamar yadda mai gabatarwa ya yi magana akan abubuwa kusan guda uku, dunƙule maudu'in an kirawo shi da sahabban Imamul Husaini, sannan kuma khasatan ana so aƙalla a cikinsu a ɗauki koda guda ɗaya ne, wanda aka zaɓa Habib bin Muzahir, wanda kuma idan ka kalla Habib ya cancanta. Sannan ƙarshe kuma wato tsayin daka akan abin da mutum ya imani da shi. Wayannan abubuwan dukkaninsu kowanne yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya mu fuskance shi sosai. Kamar yadda muka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi yana da hikima, sannan kuma shi masani ne a cikin dukkanin ayyukansa. Ayyukansa baya yin su sai da hikima da ilimi. Shi isa ita kanta jarrabawa ma, jarrabawa Allah baya yin iri ɗaya, baya yin kala ɗaya. Saboda me? Saboda idan ya zama jarrabawa kullum iri ɗaya ake yi, to babu hikima a cikinta, babu hikima a cikinta. Shi isa kaga ana samun saɓani wajen jarrabawar. Bari in yi shimfiɗa a gurguje, kuma kamar yadda muka sani, tunda muna da baƙi, zan taƙaita ne, ba zan tsawaita sosai ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shine malami. Allah Maɗaukakin Sarki kuma shine wanda yake mahaliccin mu baki ɗaya, kuma kamar yadda na ambata, mai hikima a ayyukansa. Daga cikin hikimomin Ubangiji akwai abubuwa da yawa da za mu kalla dangane da Imamul Husaini. Al-Imamul Hussein Jarrabawarsa tana saɓawa hatta da irin jarrabawar annabawa. Wani lokacin ma za ka ga an yi tabayin a irin abin. Bari in ba mu misali da guri biyu. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da abin da ya faru da shi ya faru da shi, sai wani mutum ya zo ya same shi, kamar yadda Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani, ya ce da shi: "Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin." Amma sai Annabi Musa fa kharaja minha khaifan yatarqab, qala rabbi najini min alqawmi zalimin. Annabi Musa sai ya zama a dunkule. Yanzu Annabi Musa ya tafi inda daga inda za a kashe shi, ya tafi inda ba za a kashe shi ba. An gane nan nukudar? Ya tafi inda ba za a kashe shi ba daga inda za a kashe shi, sai ya tafi inda ba za a kashe shi ba. Sai ya zama wannan jarabawa Allah ya masa. Sannan sahabban Annabi Musa alaihi salatu wassalam dukkaninsu mun ga abin da ya faru a lokacin da al'imamul Husaini alaihi salatu wassalam yake gaya wa sahabbansa cewa dukkaninmu nan gabaki ɗayanmu babu wanda zai kai. A daidai lokacin shi kuma Annabi Musa yake baiwa nasa sahabban tabbacin cewa kowa sai ya haye. Ko ba haka aka yi ba? Haka aka yi. Inna la mudrakun, ya ce qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Wa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin ka dawdil azim wa azlafna sammal akarin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in summa aghraqnal akarin inna fi dhalika la aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Haka Allah ya gaya mana. An tarar da mu ce a'a. Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi, ya doke shi, sai gashi ya yi hanyoyi kamar irin ɗirkekiyar tsutsan nan ta keta ruwa, kuma ƙasar ta bushe, ruwan ya bushe, suka dinga wucewa. Allah ya tseratar da su baki ɗayansu. Sannan kuma Allah ya halakar da wayannan suna gani. Allah ya sanya wannan ya zama aya. Amma Imamul Husaini alaihi salatu wassalam, wayannan sahabban nasa akan hanya, kamar yadda aka sani, tun da yanzu tafiya ta tashi, yanzu da wa za a yi ta? Dole da sahabbai za a yi ta. Akan hanya labari ya zo cewa Muslim bin Aqil ya yi shahada, Hani bin Urwa da shauransu da shauransu. Al-Imamul Husaini ya dakatar da mutane, ya ce to yanzu inda muke so za mu tafi ɗin nan, yanzu inda za mu je ɗin nan, to ba ma sa ran kowa a cikinmu zai sha. Duk wanda a cikinmu yana da wani damiri a cikin zuciyarsa wanda ba mutuwa ba, to an ba shi dama ya koma, an ba shi dama ya tafi. Me ya faru da shi? Sai ya zama gabaki ɗaya mutane aksarinsu sun watse, sun ƙyale Al'imamul Husaini da 'yan tsiraru, sai ya zama sun watse. To kafin in ci gaba, me dalilin da ya sa waɗannan mutanen suka watse? Me dalilin da ya sa suka watse? Sai ka ɗauki hoton wayancan mutanen da muka karanta a baya. Allah bai jarrabe su da ruwa ba, su ma fa wayannan ruwa suka sha, amma da bambanci da ruwan wancan da suka sha. Inna Allaha mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yad'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfatan biyadihi. Amma gabaki ɗayan su cewa Allah ya jarrabe ku da ruwa, amma duk wanda isha baya tare da ni, wanda kuma bai sha ba yana tare da ni. Sai aka yi wani istisna'i cewa sai wanda ya kamfata. Mutanen da suka shiga cikin wannan ruwan sun kai kimanin kusan mutum 70,000. Amma me ya faru? Sai ya zama mutum 60,000 daidai sun cika cikinsu da ruwa. Mutum 60,000 sun sha ruwa. Mutum 313 ba su sha ba, ba su kamfata ba. Ana fita ruwa ya gama tace muminai, mu'minuna haƙƙa, ya ware bara gurbi.
Kowa sai ya bayyana kansa da kansa. La taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Ko su kuma suka ce rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Sai gashi mutum 313 kacal su ne wa'yanda ba su sha ruwa ba, kuma su suka tabbata wajen taimakon Allah da addini. To su wa'yannan waɗanda suka biyo Imamul Husaini alaihi salam, kuma bayan ya gaya musu cewa duk wanda a cikin zuciyarsa akwai wani damiri wanda ba shahada ba to ya kauce, wannan ruwan suka sha? Su kuma ruwan da suka sha shine ruwan san duniya, shine ruwan san duniya shi suka sha. Saboda a cikin ƙwaƙwalwarsu akwai hoton abin da ya faru, kamar yadda na gaya mana cewa jarrabawa Allah maɗaukakin sarki yana ce jarrabawa ne, ba kala ɗaya ke yi ba. Da yawansu zuciyarsu akwai damiri na hoton abin da ya faru hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Yanzu tunda Imamul Husaini ya zo Maka, sun kafa masa sharaɗi cewa idan za ka zauna a Maka za mu taimake ka, idan ko ba za ka zauna a Maka ba to mu ba za mu bi ka ba. To waɗanda suka yi ayari, suka yi zuga, suka taho ɗin nan, da yawansu da suka watse ɗin nan a wannan gabar, suka bar ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna da hoton abin da ya faru na hijiran manzon Allah daga Maka zuwa Madina. Cewar da manzon Allah ya hijira daga Maka zuwa Madina, su muhajirun sai suka je suka tarar da ansar. Ansar suka dinga ba su gida, suka dinga ba su kasuwanci, suka dinga ba su mata, suka dinga ba su abubuwa. Sai suke tunanin cewar tunda su yanzu zuciyarsu tana son duniya, yanzu Alhusaini ɗan Ali shi ma idan muka bi ayarin nan akwai iwar irin wannan abin ya faru. To sai ya zama shi kuma Imamul Husaini jarrabawarsa ba haka take ba. Mun ji dai abin da Zuhair bin Qais ya faɗa ran nan ko? Ya ce shi fa inda za a kashe shi a raya shi, a kashe shi a raya shi so 1000, ya zama wannan kisan da za a yi masa shine fansar al-Imamul Husaini, to yana ya yarda ya haka. A lokacin da waɗanda suke ganin cewa su fa yanzu suna sa rai ne idan Imamul Husaini ya tafi to zai kafa daula ne, saboda haka to yanzu tunda an tabbatar da cewa daula ba za ta kafu ba, to shikenan yanzu ba maganar bin Imamul Husaini alaihi salatu wassalam. Sai zama waɗannan basu bi ba, sai ya zama gabaki ɗaya waɗanda suka rage kawai sai dai kamar yadda na faɗa ran nan ka kira su da ayari, saboda mutanen da basu kai 100 ba, su mutum 72, ai kaga sai dai ka kira su, ba za ka kira su da rinduna ba. Wasu malaman suka ce ai rinduna in ka ji an ce rundunar yaƙi 1000 ne da sama da haka, ko 100 da sama da haka, amma su 72 ne, su 72 ne. Amma su wa'annan sahabban na Imamul Hussein akwai wa'anda ya kamata a ce an san su, wa'anda sun yi shahada amma ba su je filin Karbala ba. Sun yi shahada amma ba su je Karbala ba saboda wasu dalilai da babu lokacin da za a ambace su. Misali, akwai wa'anda aka kashe a Basara, sahabban Imamul Husaini ne. Akwai wa'anda aka kashe a Kufa, sannan kuma akwai wa'anda aka kashe a kurkuku na Ibn Ziyad la'anatullahi alaihi. Wa'annan duk mazaje ne na sahabban Imamul Husaini. An kashe masa mazaje a Kufa, an kashe masa mazaje a Basra, sannan kuma Ibn Ziyad ya kama wasu daga cikin sahabbansa ya tare su a kurkuku ya kashe su. Wayannan mutanen dukkaninsu sahabban Imamul Husaini ne alaihi salatu wassalam. Misali wanda aka kashe a Basra kamar Sulaiman, an kashe shi ne a Basra, kamar Muslim bin Aqil da Abdullahi, duk wayannan an kashe su ne a Kufa, da Hani bin Urwa, duk wayannan an kashe su a abin nan, an kashe su ne a gurin da ba Karbala ba, wanda babu lokacin da za a ce duk za a yi magana akan abin nan.
To bayan nan sahabban Imamul Husaini alaihi salam sun cancanci jinjina da yabawa. Sannan kuma a cikin labarin su akwai abubuwan ban mamaki da tambayar da zaka kusan kwana ka ne wa kanka. Idan ka tsaya sai ka ce to wai, idan ka yi tambaya sai ka ba kanka amsa. Akwai wasu mutum takwas ko mutum 10 wa'yanda dukkaninsu sahabban Imamul Husaini ne, wa'yanda suka taimaki Imamul Husaini kuma suka yi shahada tare da shi. Amma ka san wayannan mutum 10n ka baki ɗaya karankata kaf sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa'yanda suka riski Imamul Husaini suka kuma kasance tare da su, su takwas ne, mutum takwas ne. Sai mutum biyu wa'yanda su ma ana ta saɓanin ruwaya a kansu, akan cewa to wa'yannan mutum biyun sun ga manzon Allah ko ba su gan shi ba. Shine hisa he aka ja musu layi aka ce to dai ana da taraddudi akan cewa su wayannan mutanen ana ganin ba su ga manzon Allah ba. Amma dai waɗanda ake da tabbaci, zaka ci karo da ruwayoyi, amma a waɗanda suka kasance tun a sahabban manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma imanin su ya tabbata, yanzu gashi suna tare da Imamul Husaini kuma suka taimake shi, mutum takwas ne. Tambayar da zaka yi wa kanka shine, daman yanzu duk duniyan nan shingin mutum takwas, mutum takwas ne kawai ya rage wa manzon Allah Annabi Muhammadu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ko duk sun mutu? Ina ansar, ina muhajirun? Wa'annan takwas ɗin sun cancanci a yaba musu, kuma kowanne yana faɗar hujja. Misali, daga cikinsu akwai Anas bin al-Haris, yana daga cikin waɗanda suka ruwaito wannan hadisin da ya yi yawo a cikin sahabbai, sun san shi sosai. Manzo Allah ya faɗa, yana daga cikin marwaita wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya ce, inna ibni hadha, yani al-Husayn, yuqtalu bi aradin yuqalu laha Karbala, faman shahida zalika minkum, sai ya ce me? Falyansurhu. Wannan hadisin mutawatiri ne, da daman sahabbai sun san shi. Kuma wannan Anas din yana daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin. Manzon Allah ya ce haƙiƙa wannan ɗan nawa, ya nuna Imamul Husaini, ya ce yani yana nufin Husaini, ya ce za a kashe shi a wata ƙasa wadda ake ce mata Karbala. Ya ce duk wanda ishe duk wannan lokacin minkum, suwaye wannan minkum ɗin? Sai ce to ya taimake shi. Shi yasa ma ka ga Maulaya lokacin da abubuwa suka tashi zai ce hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
San da wannan.
لبيك يا حسين.
Ya san da wannan, saboda yana da wannan ilimin. Kakansa ya faɗa musu cewa duk wanda ishe wannan lokacin za a kashe shi a wata ƙasa sunanta Karbala. Duk wanda ishe wannan lokacin a cikin ku i taimake shi. Umarni ne na umarni da taukidi kuma minal ali ilal ina ilal dani, daga sama zuwa ƙasa. Umarni daga sama zuwa ƙasa me yake nunawa? Wajibi. Umarni daga ƙasa zuwa sama me yake nunawa? Ɗalab, nema ne. Don kana ƙasa da ni ka ce da ni in yi kaza, ɗalab kai, sunan ka ɗalab, ba umarta ta kai ba, saboda a ƙasa da ni kake. Zan iya kallon abin ya dace ko bai dace ba. Amma idan babba, kuma babban nan ya zama shine Annabi Muhammadu, sai ya ce duk wanda ishe wannan lokacin minkum, ku sahabbai na, to ya taimake shi. Saboda haka ana zai ce ba abin da zai hana ni taimakon Al-Husaini bin Ali. An gane ko? Sai Abdurrahman a gurguje bin Abdurrabbil Ansar. Saboda haka shi ma sahabin manzon Allah ne, kuma yanzu gashi sahabin Imamul Husaini. An gane ko? Shi ma akwai hadisin da rawaito, ba sai na karanta ba. Sai kuma Habib bin Muzahir, wanda aka ce a ɗanyi ƙarin bayani a kansa. Habib bin Muzahir shi ma sahabin manzon Allah ne, sahabin manzon Allah ne. Yasa lokacin da ya je ma tsoho ne amma da ƙarfinsa. Sahabin manzon Allah ne. Al-Asadi Kana sahabiyan ra'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabi ne kuma ya ga manzon Allah. Sannan Abdullahi bin Yaqtar al-Habiri shi ma sahabi ne, ya ga Annabi Muhammadu. Muslim bin Ausaja, ai mun ga shahadarsa ko? Saboda aboki da aboki ne da Muslim bin Ausaja dama da Habib bin Muzahir. Shi sa lokacin da Sara iwa Muslim bin Ausaja yawa, sai ya faɗo, Imamul Husaini ya zo gurinsa, sai Habib bin Muzahir ya zo, ai yayi magana da shi, yake cewa da shi, ya Muslim, ya ce wallahi ba dan nima ina gab da in riske ka a wannan halin da kake ciki ba, da zan so, da wannan kalmar ya ce, da zan so ka faɗa min duk abin da yake cikin zuciyarka nazartar maka da shi. Sai ya ɗago kansa ya ce, to ina yi maka wasiya da ka ji tsoron Allah kuma ka taimaki wannan. Sai ya nuna Imamul Hussein, sai ya ce wallahi zan aikata haka, na rantse da Ubangijin Ka'aba. Kinanatu bin Atiqil shi ma, Ammar bin Abi Salama shi ma sahabi ne. Haris bin Nabhan shi kuma wannan bawan Hamza ne ma, shi ma sahabi ne. Dukkanin waɗannan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa'anda dukkanin waɗannan mutanen yanzu sun yi zunzurutun halacci, yanzu ga su a tare da Imamul Husaini. Irin su Urwa shi ma sahabi ne na manzon Allah, wanda ya je Badar, ya je Uhudu, da shi aka yi Hunaini, yanzu kuma gashi a wajen al-Imamul Husaini. Yanzu kaga ai wa'annan mutanen sun cancanci a yaba musu, sahabban Imamul Husaini alaihi salam ba su canja ba, ma baddalu tabdila. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu. Me kenan yanzu duk wanda ban gan shi a nan gurin ba, zan iya ɗauko shi in ɗora shi akan wazanin wa ma baddalu tabdila? Idan na yi haka, na yi wa kaina adalci? Na yi wa manzon Allah adalci? Ban yi ba, ban yi ba. To a taƙaice akwai gurare da yawa da ya kamata a yi maganar sahabban Imamul Husaini, kuma yanayin kuma muna da baƙi. Zan katse nan sai in tsallako kan Habib bin Muzahir, tunda an ce a yi yin taudihi a kansa ko? Habib, wa ma adraka Habib bin Muzahir al-Asadi, bawan Allah mumini mai tsoron Allah na gaske, wanda babu wato cakuɗa ƙarya da gaskiya a cikin zuciyarsa, kuma mai tsari wanda yake gudanar da ayyukansa daki-daki kuma cikin ikhlasi. Mutumin da zai zo da Imamul Husaini shawara, Imamul Husaini ya ce je ka ka aiwatar da ita, je ka ka yi. Ko a cikin sahabban Imamul Husaini ba kowa yake zuwa da abu al-Imamul, ko kuma ma sai mutum ya fara Imamul Husaini ya katse shi ce dawo. Ba haka aka yi da Barir ba lokacin da ake maganar ƙadiyar ruwa ko? Ai kaga Imamul Husaini cewa ku je dawo dawo, zauna zauna, dai musu magana. Amma lokacin da Habib bin Muzahir ya zo ma filin Karbala, wayan ayyuka ya fara yi, yana zuwa sai ya je wajen Imamul Husaini suka gaisa. Da ya je sai ya ce ina so kai min izini zan je in gaishe da Saida Zainabul Kubra, na daɗe ban ganta ba. Kaji ko? Sai Imamul Husaini ya ce na yi maka izini. To lokacin da ya je cikin ladabi, tana cikin haima, sai yake wata irin sallama, ya ce assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa, assalamu alaikum ya kaza. Sai da Zainab abin ya bata mamaki, sai ta yi tambaya, sai ta ce wane ne yake yi mana sallama a irin wannan lokacin da ake farautar raunananmu, ake neman rayuwar mazajenmu? Waye yake mana wannan sallamar? Sai ce ana Habib. Ya ce ni ne Habib. Sai da Zainabul Kubra sai ta fito, ya ce ni ne Habib, ki mun nasiha. Kaji ko? Ya ce shugabata, na zo ne in gaishe ki kuma ki mun nasiha. Sai ta ce Habib, ina yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Ta ce kada ka taƙaita wajen taimakon ɗan ‘yar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kada ka taƙaita.
Habib ya shiru, ta sake maimaita masa, bai ce komai ba. Kawai sai aka ga ya zare takofinsa kawai, ya riƙe takwafin. To shine sai ya haka, ya irin juya takwafinsa a fuskarsa haka, ya yi kamar firfita da takofinsa, yake cewa ya shugabata, sani cewa, ya ce wallahi idan kuka ga wani abu na makaruhi, ma'ana makaruhi abin da ba kwa so, ko da wannan abin da ba kwa so ɗin nan kuwa ƙura ce, iska ce wadda za ta shigo cikin hemar ku, idan kuka ga wannan abin ya same ku, ya ce ya maulati, ya ce wallahi sai dai in an jiƙe wannan furfurar tawa da jini.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ya ce sai dai in an jiƙe wannan furfurar tawa da jini sannan ne za ku iya ganin makaruhi. Sai ta ce Allah ya saka maka da dukkanin mafificin alkhairi. To bayan nan, kamar yadda na faɗa, shi wani mutum ne wanda yake yin abubuwansa daki-daki. Sai ya dawo wajen Imamul Husaini alaihi salam. To lokacin da ya dawo wajen Imamul Husaini sai ya kalli rundunar, ko kuma in ce ayari, ko? Sai ya kalli ayarin, ya kalla, ya kalla, kuma mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mai sanin ya kamata, Habib bin Muzahir. Ya ga ƙarancinsu, ya ga irin yanda mutanen nan suka yawa, kamar zubo su ake, kuma kowanne da muggan makamai. Sai ya zo wajen Imamul Husaini alaihi salatu wassalam, sai yake cewa ya Imam, ina da wata shawara. Sai Imamul Husaini ya ce bismillah. Sai yake cewa ina so ka yi mini izini, zan je in kirawo 'yan ƙabilar mu, mutanenmu, cikin dare zan tafi, akwai mazaje masana yaƙi, kuma ni zan iya musu bayani don su zo mu haɗu a taimake ka ya Abu Abdullah. Ya ce ina so kai min wannan izinin. Saboda haka sai Imamul Husaini alaihi salatu wassalam ya ce na yi maka izini, je ka. Saboda haka bai tafi ba sai da ya bari dare ya yi tsakar dare, sai ya tafi shi kadai, Habib bin Muzahir. A wannan lokaci Habib ya tafi, yana zuwa ya tarar da mutanensu da ƙabilansu cikin dare. Dama sun san shi, ɗansu ne, mutuminsu ne. Saboda haka sai yake cewa da su, ni na zo muku ne, yake cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku ƴan uwana. Ya ce ni na zo muku da wani alkhairi ne, na zo muku da wani alkhairi. Wato na zo muku ne saboda in kirawo ku don ku zo ku taimaki wato ibn binti nabiyikum. Kaga ai wayannan mutanen musulmi ne kenan ko? Amma gashi ba su da labari, ba a yi musu tabaligin ma wai Imamul Husaini kaza kaza ba. Saboda zunzurutun zalunci da taharifi da tabadili da aka dinga yi na zalunci. Kai hatta kamar yadda mai Malhamatul Husaini ya kawo ke cewa Imamul Husaini hatta hadafinsa ma sai da aka hadantar da hadafinsa, ma'ana sai da aka kashe hadafinsa, duk da yayi fa bayani sanda ma zai fita. Hadafinsa, dalilansa na sadaukarwa ma sai da aka kashe shi, sai da aka kashe dalilin. Ya zama mutane su fa a gurinsu wasu da daman su fa Imamul Husaini fa mulki ma yake nema, saboda tsabar rubutu da bayani da kashe hadafin. Ba dai kana maganar kaza ba. Yanzu misali, bari in ba mu misali yanzu akan gaba, kamar Sheikh Abdul Jabbar, ai wannan shahada aka yi mar, kashe mar hadafi aka yi, ko ba haka ba ne? Mutum ne yake da hadafi na soyayya da difa'i da mutunci da karamcin manzon Allah, sai aka juya hadafin a mafi munin hadafi, sai aka juyar da shi. Zalunci ne wannan, kashe hadafi ne, kuma ba akansa aka fara ba. Imamul Husaini Ammar shi isa ma saboda kashe hadafin da aka yi, kaga ayarin farko an taho da mutane da yawa. A tun a Jamal ba a kashe hadafi ba. Wayannan Bani Daba din da ake magana cewa Lokacin da ta taho da runduna ana tafiya, kawai sun fito wasu ƙabila ne masu masifar yaƙi, ba sa su kawai in yaƙi da suka taho kawai fa sai musu aka yi wata mata ce da take takara za ta zama Amirul Muminina. Shikenan sai suka bi yaƙin aka tafi, kawai aka bi. Asalin ruwayan kuwa wanda ya ruwaito hadisin ne aka gan shi da tsinkakken kunne, ake tambaye sai aka yi maka ga kunnen ka an tsinke ma kunne, ce wani ne ya cire mun kunnen ya cije ni. Ana Jamal an yi yaƙi, an yi yaƙi, na ga ina an kashe shi ya kusan mutuwa, na zo nake man nasiha, dan menene zai kasance haka, ina masa nasiha, sai ce ai su ba sa denawa, ai su in dai suka kafe akan abu ba sa canjawa. Sai yake magana ce tun muna magana da shi ina jin abin da yake faɗi, har sai da ya zama jini ya ɗauke shi baya jin abin da yake faɗi, sai na kara kunne na, sai ya tabbatar min su ba sa daina yaƙi. Ai Ashura muke waki, ai an gane ai. Sai ya tabbatar min su ba sa daina yaƙi, saboda haka sai ya riƙe kunne na sai da ya cire ni, sai ya janyo wannan an kashe masa hadafi, an kashe hadafin. Shi yasa wai ya zama yanzu gashi mumine musulmi wai yanzu sai an zo an naɗa kwamiti, an zo muku cikin dare ana muku tabligh akan cewa ku zo ku taimaki ibn binti nabiyikum, ɗan ƴar annabin ku, wannan annabin naku da kuka yi imani da shi. To akwai Habib bin Muzahir yake cewa na zo muku ne da wannan nasihar, abinda nake so da ku shine ku bi ni a yau. Yau abinda nake so da ku, wannan nasihar tawa ta yau, abinda nake so da ku kawai ku bi ni yau a cikin taimakonsa, ku bi ni a cikin taimakon al-Imamul Hussein alaihi salam. Idan kuka bi ni, sai yake cewa za ku samu mutunci da karamcin duniya da lahira, za ku samu wannan. Saboda haka farkon wanda ya miƙe sai wani daga cikin mutanensa ana ce masa Abdullahi bin Bashar ridwanillahi alaihi, ya ce ana awwalu man yujibu ila hazihi da'wa, ya ce wallahi ka sani ni ne farkon wanda zan karɓi wannan da'awar taka. Ka san hakinan akwai mutane ko?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Saboda haka haka aka yi ta yi, sai wannan shi ma ya miƙe zan karɓa, wannan ya ce zan karɓa, zan wannan ya karɓa, wannan ya ce zan karɓa. A taƙaice dai Habib bin Muzahir sai da ya samu mutum 90 daidai wa daida, wa'anda suka yarda zarata gwarazan yaƙi, wa'anda a daren nan ya gama shirya tsarin da za a yi. To ka san cewa a ko'ina akwai tsinannen Allah, akwai munafiki. Habib bin Muzahir ya gama shiryawa fa ga yanda za a yi, ƙwararren yaƙi ne fa, shine fa kwamandan Maisara na Imamul Hussein, ko ba haka aka yi ba? Da ya tsara Imamul Husaini ya baiwa Zuhair nan, ya baiwa Habib bin Muzahir nan, ya baiwa Abul Fadl Abbas nan, ko ba haka aka yi ba? Haka aka yi. Ƙwararre ne, ya iya planning ɗin yaƙi. Wa'annan mutum 90 ɗin da ya haɗa, wallahi inda ya zo abun ba labarin sai ya canja. Inda ya zo sai aka samu mutum ɗaya, mutum ɗaya la'anatullahi alaihi a cikin wannan daren ya tafi wajen Ibn Sa'ad ya gaya masa to ga fa halin da ake ciki, wallahi Habib bin Muzahir ya zo ya haɗa mutane kuma gwarazanmu mayaƙa, dukkaninsu kowa ya yarda cewar zai je ya taimaki Imamul Hussein alaihi salam. Don haka yanzu ya rage matakin da za ka ɗauka. Ɗan Sa'ad to da kuɗi da makamai da kayan aiki, nan take ya samar da kwamanda, ya haɗa masu su nawa ne, ya tabbatar masa da cewar mutum 90 ne. Mutum 90 sai aka haɗa musu rundunar mutum 400, mutum 400 a cikin kuma cikin dare aka haɗa musu wannan.
Lokacin da suka tunkare su, aka ce an ga Habib bin Muzahir yana daka musu tsawa, duk gahin jikinsa yana miƙewa sama. Wa'annan irin la'anannun mutane ne ko? A cikin dare aka yi wannan aikin. Wallahi da suka dinga yaƙi da su, suka dinga yaƙi, yaƙi mai yawan gaske, shadidan ƙitalan shadidan. A taƙaice dai wa'annan mutanen wasu kai shahada, wasu kuma dole aka komar da su. Habib bin Muzahir haka ya taho, ya zo ya samu waraja a Habib bin Muzahir ila al-Husaini alaihi salam, fakabbarahu bidhalika, faqala alaihi salam: la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yace ya imam, kaji abin da ya faru, gashi duk abubuwan da matakan da na ɗauka, gashi duk yanda aka yi, ga yanda aka yi, kuma gashi abin bai samu ya karye. Imamul Husaini ce la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Habib bin Muzahir, kamar yadda aka sani cewa mutum ne wanda yake mai ikilasi a cikin dukkanin ayyukansa. Haka ya dinga taimakawa da Imamul Husaini da shawarwari da dabarun yaƙi da yadda za a samu nasara. Kuma a lokaci guda yana da amininsa Zuhair bin al-Qayn. Abu na farko da ya fara karya Habib shine shahadar Zuhair. Dama can ga Muslim bin Ausaja ya tafi, ga irin makircin da aka dinga shiryawa wajen nuna musu duniya ƙarara. Lokacin da ta kai da yanzu gaba ɗaya wa'yanda yake jagoranta, tun da kwamanda ne, sun ƙare. Idan ya zama yanzu wa'yanda kake jagoranta sun ƙare, yanzu kai kuma da yanzu kai me za ka yi? Sai aiki, sai aiki. Saboda haka da ƙawa da abokanansa, abokan aiki da yara waɗanda ake ba su umarni ga yanda za su yi, duk sun ƙare. Saboda haka yanzu sai neman izini a wajen Maula Imamul Husaini alaihi salam. An ce lokacin da Imamul Husaini ya bashi izini ya tafi, wallahi sai da aka ga wato fuskar Imamul Husaini ta cika da hawaye, kawai yana kallonsa, kawai kallonsa yake yi, kawai kallonsa yake yi. To lokacin da ya je ya fara da gabatar musu da kansa cewa ana Habib wa Abi Muzahir, ni ne nan Habib, wanda isan ni kuma a cikin ku ya san ni. Haka dai in katse abubuwa, Habib bin Muzahir ya kasance bai gushe ba wajen yi wa Imamul Husaini hidima ta kowanne janibi. Lokacin da ya tafi yana gwagwarmayarsa, ga ruwaya guda uku. Wata ruwaya ta ce shi kaɗai sai da ya kashe mutum 62, wata ruwaya ta ce shi kaɗai sai da ya kashe mutum 30. A wannan lokaci idan yana yaƙi, Imamul Husaini yana magana, ba a yi mutumin da yana yaƙi Imamul Husaini yana magana ba sai Habib bin Muzahir. Duk yana zuba musu ido ne. Idan an kashe sai ce inna lillahi wa inna, da an kashewa ne ko ya zo ya ce ku je ku ɗauke, har ɓangaren iyalan gidan manzon Allah an kashe sai ya ce ku zo ku ɗauko ɗan uwan kuwa ne an kashe shi, ku zo ku ɗauko ɗan uwan kuwa ne. Sai an yi shahada Imamul Husaini yake magana. Amma a sunnar Habib bin Muzahir, shi yana yaƙi manzo Allah yana magana, yana yaƙi sai manzo Allah ya ce Habib, Habibu, kana tuna mun babana, wannan yaƙi naka yana tuna mun kakana manzon Allah. Yace kawai idan ya ga yana yin yaƙin to yana tuna lokacin manzon Allah, ga Habib nan yana gwagwarmaya yana yaƙi.
Yana faɗar wannan, yana yaƙi. Imamul Husaini yana jawabi. Saboda haka hakan Imam Husaini yake cewa, kana tuna mun jaddi wa abi, kana tuna mun kakana da babana. Ya ce wallahi kana tuna mun su Habib bin Muzahir a lokacin da nake ganin ka kana yin yaƙin nan. Saboda haka yanzu raunuka sun yi yawa a jikin mazaje, al'amura kuma sun cancanja. Dai a takaicen takaicewa, maza sun yanyami Habib bin Muzahir ridwanillahi ta'ala alaihi ya faɗo daga kan dokinsa. Dama mutum ne wanda yake da makiya da dama waɗanda suke da alwashi a kansa. Haka suka yanke kan Habib bin Muzahir alaihi salam. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Wallahi suka yanke kansa, suka ɗaure kan, aka rataye shi akan wuyan doki. To dama yana da ɗa, yadda muka sha karantawa, ba su zo ba da shi da matarsa. Lokacin ɗan yana damunta, yakan dame ta, ina babana? Sai ta ce ya tafi tijara, kasuwanci ya tafi, kasuwanci ya tafi, kasuwanci ya tafi. Ya gaji har lokacin da ya zama na wato sun zo wucewa Makka, sai da aka zo da wannan kan Makka. Shi wanda ya zo da wannan kan Makka yana cewa ya zo da kan ne saboda ya nuna wa wani abokinsa kan Habib bin Muzahir. Shi kuma wannan mutumin cikakken maƙiyin Habib bin Muzahir ne. Don haka to tun da yanzu ga Habib bin Muzahir kansa ma an rataye shi a abin nan, kuma kar ka manta mutumin Makka ne. An fito ana kallon mutane, ana kallon abin nan. Wannan ɗan nasa ya fito a layin masu kallo, sai ya hango kan babansa an rataye shi a wuyan doki. Ya ce kan wancan, wancan kan waye? Ya ce wannan kan na waye? Sai aka ce ai kan Habib ne ibn Muzahir. Ya ƙwalla ƙara, ya kalli mahaifiyarsa, ya ce babana. Ta ce ai tijarar tasa ce ta riba. To shine aka ce sai ya ɗauki dutse sai ya jefe wanda yake ɗauke da kan, sai ya ɓarar da shi. Shine aka ɗauke kan, shine aka yi wa kan jana'iza. Wa sayalamu alladhina zalamu.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wallahi Malam Habib bin Muzahir, idan za a yi zama kamar 10 a kansa ba za a ƙare ba, kuma dole in yi musamaha. Ga Malam Ibrahim zai ce wani abu, kuma muna da baƙon malami shi ma a nan, dole in tsaya. Saboda haka nukuɗan ƙarshe, la'alla malam zai iya ƙarƙare ta, shine mutum ya yi tsayin daka akan abin da ya imani da shi. Mene yake sawa ka yi tsayin daka akan abin da ka yi imani da shi? Shine ikilasi a aiki, yi don Allah da jin cewar Allah za ka taimaka a aikin da kake yi, to za ka samu sabati ba kaɗan ba. Shi yasa ma Allah yake cewa wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Idan ya zama na imaninka akwai cakuɗa, to ba za ka taɓa samun sabati ba, kamar yadda waɗancan suka yi a cikin zuciyarsu, zahirinsu ga abin da yake nunawa, amma kuma a baɗininsu akwai damiri mustatir taqdiruhu duniya. Duniya, abin da aka samu a Madina mu ma mu samu. Wannan sai yasa ba su samu tsayin daka akan wannan abun ba, ba samu tsayin daka ba. An tambayi Imamu Sadiq alaihi salam, me ake nufi da in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum? In kuka taimaki Allah, sai ce farkon abin da za ku taimaki Allah a kanku shine jihadin nafs, ka yaƙi zuciyanka. Limaza? Wa ma ubarri'u nafsi Innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ita zuciya tana yawan la'ammara, yani fa'ala, mai yawan umarnin mummunan aiki ne. To tunda yanzu kana tare da abu mai yawan mummunan aiki, to ya kamata a ce gaba ɗaya ka shagaltu da ita ne. Shi sa a wani guri Imamul Hussein yake cewa duk mutumin da baya kallon laifinsa, duk mutumin da yake kallon laifin wani, kullum idanuwanka yana kan laifin wani, to za ka manta da naka laifin, kuma alhali kana cikinsa kata-kata. Shi isa ma Allah ya faɗa, alaikum anfusakum. Inda kowa zai taimaki Allah ta hanyar gyara kansa, to da Allah ya tabbatar da digadiganmu. Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya taimake mu a cikin ayyukanmu, Allah Ubangiji ya ba mu dukkanin nasara. Wassalamu alaikum warahmatullahi. To.
أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصحبنا شهادة إمام الحسين سلام الله عليه. ‘Yan uwa ma'abota wilaya ta Amirul Mu'minina na wannan gari na Dawakin Kudu, ina ƙara miƙa mana ta'aziyya ta wannan babban ta'addanci da aka yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aka yi wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka yi wa sayyidatu nisa'il alamina a cikin wannan wata da muke ciki. Lalle ta'addancin filin Karbala ta'addanci ne wanda yake da karamomi iri-iri. Duk wani abu da ya shafi musulunci, kamar yadda ɗaya daga cikin kalifofi yake cewa sun canja shi, komai an iya canza, amma waƙi'ar Karbala har a gurin munafukan bata iya canzuwa ba. Ba wanda bai kawo ta yanda aka yi ta ba. Imam Hussein salamullahi alaihi ya fito filin Karbala ba tare da tunanin cewa zai koma ba, dan ya san ba zai koma ba. Daidai hadisin da malam ya janyo yanzu, wanda shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kalli Imam Hussein salamullahi alaihi ya ce, inna ibni hadha yuqalu lahu Karbala, inna ibni hadha yuqtalu bi ardin yuqalu lahu Karbala, karbun wa musibu. Wannan ɗan nawa za a shahadantar da shi a wani guri da ake kira Karbala, ƙarƙashin gwamnan Kufa Ubaid Ibn Ziyad, ƙarƙashin gwamnatin Yazid ibn Mu'awiya la'anatullahi alaih wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Lalle Imamu Hussein ya fito, duk da a gurguje aka ce in yi, ya fito filin Karbala, wanda daga cikin waɗanda suka sa shi fito akwai Hur, wanda Hur a filin Karbala bai gushe ba sai da ina gafarar Ubangiji a cikin wannan ganganci, ko in ce kuskuren da yi. Ya zo gaban Imamu Hussein salamullahi alaihi, ce ya Hussein, zan iya tuba zuwa ga Allah akan wannan fitowa da na yi da ku cikin ciyayi, ba ruwa, ba abin da za ku ci? Imamu Hussein ya ɗaga kai ya kalle shi, ice za ka iya tuba taubatun nasuha, Allah i kalli wannan tuba naka i gafarta maka. Take i tuba zuwa ga Allah, i zama shi ma cikin ayarin Imam Hussein salamullahi alaihi. Wanda a kullum abin da nake mamaki da musulmai, wato ina dai tunanin duk addinai ka samu makirai irin musulmai zaka jima. Wannan Imamul Hussein da aka yi wannan ta'addanci, munafukan musulmai suke cewa wal kafu, a kau da kai dukkaninsu, da wanda i kisan da wanda aka kashe duk manya ne. To ni ina mamakin wannan girman. Shi dai Yazid ɗan Mu'awiya ne, Mu'awiya ɗan Abu Sufyan ne. Abu Sufyan, Hindu ita ce matarsa. Hindun nan, bisa ga maganganun malaman tarihi, wato shi fa Mu'awiyan shigo da shi ta gidan Abu Sufyana, saboda ijma'i ne na malaman tarihi kwartuwa ce. Saboda shi Abu Sufyana mutum ne mummuna, tittirna ne. Shi kuma Mu'awiya mutum ne yana da ɗan kyau, kyakkyawa ne a halitta ba a zuciya ba. Da haka akwai shakku akan cewar shi kansa Yazidun ma ɗan halak ne, ko da yake ma kawai ɗan zina ne. To a nan su waye babba a cikin nan? Wanda ana zaune sau da yawa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ce yanzu ɗan wuta zai zo. Yana faɗar wannan magana, wani lokacin kaga Abu Sufyana ya zo, wani lokacin kaga Muawiya ya zo. Akwai lokacin da shugaba ya ce igansu akan doki su uku. Abu Sufyana yana kan doki da Muawiya, wai da Yazid. Muawiya yana jan akalar dokin. Annabi ya ce Allah ka tsine wa na kan dokin da wanda yake jan akalar dokin. To waye babba a cikin su? Shahadar Imam Hussein salamullahi alaihi aba ce wacce take da mamakai, wanda tsayuwarta a tarihin musulunci ta fi tsayuwar sallah da alwalar da ake yi a yanzu. Wata ran mala'ika Jibril izo da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙasar Karbala, ibashi ya ce a wannan ƙasar ne za a shahadantar da ɗanka, jikanka Imamul Hussein salamullahi alaihi. Shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam i karɓa, ibawa Nana Ummu Salama, ice duk sanda kika ga wannan ƙasar ta yi koma jini, to an yi layya da Imamul Hussein. Wata rana Nana Ummu Salama ta ɗauko wannan ƙasa a irin wannan wata da muke ciki, kawai sai ta ga ta canza kala, ta ce Imamul Hussein sun kashe shi. Duk littattafan sunna babu wanda bai kawo wannan ba, amma sai aka koma ake cewa ku yi walkaf, dukkaninsu manya ne. To ƴaƴan karuwan ne manya ko ƴaƴan na Sayyidatu Nisa'il Alamina? Ai babu wani babba idan da ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ita ce matsayinmu. Sai da Zainab a tarihin Karbala ba za mu manta da irin jarumtarta ba. Mace ce wacce a jerin sahabban da muke da su mu Ahlus sunna a yau, ba mu da sahabi irin ta. Guda huɗu nan da muke da su mu Ahlus sunna, na cire ɗaya, ba mu da irin ta. Saboda daga cikin sahabbanmu da muka yadda da su, Allah ya ƙara musu yadda, akwai wanda aka taɓa fita yaƙi, iga sawun wani kafiri zai girka da gudu, shugaba ya riƙe hannunsa ya ce la tahzan inna Allah ma'ana, kar ka tsorata, Allah yana tare da mu. Wanda a tarihi ba a taɓa rawaito ya kashe wani kafiri a filin yaƙi ba, sai cin dukiyar magada. To don haka sai da Zainab, duk bayan an gama abin da aka yi, aka kata gaban Yazid la'anatullahi alaihi, a gabansa ta ƙara jarumtar da ba za ta goge a cikin zukatanmu ba. Ko yanzu da malami magana sai da itina man ita. Akwai shehunmu Shehu Nasmal Faituri, ya yi mata baituka a kanta ne yake cewa man mislukumu, man mislukumu ruljalul gaibi ya Zainab. Yake cewa Jibrilu kadimu jaddukum nazala alqur'ana bi zikrikum. Qur'ani, inji Shehu Nasmal, ya ce ya sauka ne da ambaton ku ya Sayyida Zainab. Ta kalli Yazid ta ce masa faqit kaidaka wafa sa'ayaka, kai duk kaidin da kai, kai duk abin da ka iya. Mulki fa irin na yanzu, kamar irin abin da Maulana Aminu Wa'izi na ikalli wannan alƙalin ɗan wiwi ya gaya masa, ai jinin ne.
Kuma shi ma Sayyid Zakzaky, akwai wata kotu da aka taɓa shiga a Kaduna, sai da Zina Ummu Shuhada ko tana kuka saboda sun nemi a kai su su je su duba lafiyar jikinsu. Alƙalin ne ya ƙi yadda. Malam ikalle ta ya ce, ki daina kuka, Buhari ne za mu ga gawarsa, za kuma mu warke, ‘'Yan Rufa'i ne za mu ga bayansa, kuma za mu fita cikin izza. Wanne ne Allah bai ba? Babu wanda Allah bai ba. Shine kamar abin da Maulana Aminu Wa'izi ne ikalli sarki wanda ya gaya masa, ka juya min sama ta koma ƙasa, ina kare shugaba ka ce ina zagin sa. Ice ina roƙonka kai Ibrahim Sarki Yola, kar ka sassauta min a cikin wannan hukunci naka, kai maza maza ka aiwatar da wannan hukunci naka, zan yi mutuwa irin ta girma. Ai mai wilaya ta Amirul Mu'minina ba zai irin wannan lafazin bai tira dagar Karbala ba. Da haka sai da Zainab ta kalli Yazid ta ce, kai duk abin da kai duk abin da zaka iya, kuma mun ga duk abin da muka gani na girmamawa Ubangiji zuwa gare mu, amma ina tuna maka ba za ka iya shafe wahayi na Ubangiji da isaukar a kanmu ba, kamar yadda ba za ka iya shafe ambatanmu a zukatan masoyanmu ba. Har yau gashi muna cewa labbaiki ya Zainab. Me Yazidu yi? Wanne ta faɗa wanda ba a yi ba? Wa yake ambatan Yazidu bai tuna da shi ya la'ance shi ba? Ko magoya bayan nasu ba sa iya faɗa komai daga cikin falalarsu, sai ka bar shi baban nasa Mu'awiya yana cin abinci daro bakwai so bakwai, daren albasa daban, na abinci daban, na nama daban. Wata ran shugaba ya ce a je a kirawo mai shi. Kira na ɗaya aka ce yana cin abinci, kira na biyu aka ce yana cin abinci, na uku aka ce yana cin abinci. Shugaba ya ce ku je ku gaya mai la ashfaha batnuka, Allah kar ya kusar da shi. Har ya mutu yana cin wannan daro bakon so bakon. Daga cikin falalarsa kenan. Yazidun nan ya sa kibiya ya harbi Ka'aba, ya taɓa jagorantar yi wa 'yar sahabi sama da 1000 cikin shege. Ta haka da aka ɗauko kan Imamul Hussein salamullahi alaihi aka kawo gabansa, ikalli kan ida keshi da kwagiri ya ce kanku yana kama da na babansa. Shine maganar da Umar ɗan Khattab yake cewa shugaba ya yaƙe su da kansakali, su kuma sun yi alƙawarin za su yaƙe shi. Ba wannan ba, wallahi ma aslamu walakin istaslamu. Dama ba su taɓa sallamawa shugaba ba, ko ba su taɓa imani da shi ba, kawai sun ɓuye ne a bayansa. Wanda abin da ya faru da Imamul Hussein salamullahi alaik ba da iya shi kaɗai ya faru ba a musulunci, shi kanshi shugaban shahadantar da shi suka yi. Sai da tumsa'il alamina, ka duba irin abin da aka yi mata, wanda ta kai Amirul Mu'minina har yau zama na nan masu da wannan tunanin, wai me ya kawo halifa na farko jikin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Ga kabarinsa ga nasa, ina sai da tumsa'il alamina take? Anya musulmai ko suna da hankali? Tana ina? Ina Imamu Alin da yake cewa shi daga shi ne, shi ma daga shi ne? Kamar yadda Imamu Hussein din ma yake cewa Usainu minni wa ana min Usain, Usaini daga ni yake, ni daga Usaini nake. Man ahabba al-Usain ahabbahu Allah, wanda duk yake son Usaini Allah yana son sa. Wanda na kira Usaini sai ka ji kamar wani dan tawaye aka kira ya rigima da gwamnati, kamar yadda malai yake faɗa. To gwamnatin wa? To haka suka shahadantar da ita. Ta kai Amirul Mu'minina ya zo ya nemi mata wanka, hannunsa ya shige jikin taban da yake jikinta. Imamu Hassan, Imami ya kalli Imamu Hassan cikin kuka da ɓacin rai, yace ya babana, ai Ɗan Khattab shine i mata wannan raunin, ta ce kar in gaya ma saboda tana tsoron abin da zai biyo baya. Wannan fa ita ce Fadumatu bid'atu minni. Ice kuma abin da ya cutar da ita shi ya cutar. Kai, gwara da Allah yi mutuwa. Amma kamar ma mutane suna ganin an mutu ko ba za a yi hisabi ba, ko ba za a je gaban Allah ba, abin da yana bani mamaki. Da wannan tsayuwa ta Imamul Hussein nake ƙara ƙarfafar 'yan uwa mabiya Allama Said Ibrahim Zakzaky, wanda ni yanzu idan da zan yi zuhuri, to zan yi zuhuri ne a wannan layin 100%, sabida na gamsu da cewar almajiran Said Ibrahim Zakzaky su suke a tsaye akan dagar Karbala.
على محمد وآل محمد.
Me hujjoji? Kai da kake rigima da shi, idan ka zauna Ashura, tunda baka kafirta da ita ba, dole sai ka dinka tuna wannan jarumta da su Sayyida Zainab suka yi, wannan jarumta da su Imamul Hussein suka yi, sai ka dinka tuna ta. To idan da ba su yi wannan jarumtar ba, za ka iya ba da wannan labarin da kake bayarwa a yau? To ya za ka ce min wai ma'anar shi'anci ba shine gwagwarmaya ba in yadda da kai? Ga Imam Hussein akan gwagwarmaya in shahada, wanda inda bai wannan tsayuwar ba, bayan al-yawma akmaltu lakum dinukum, da ba wannan tsayuwar ta Imam Hussein, wallahi tallahi da wannan sallolin da muke da azumin da muke, wallahi da bamu iya ba. Jihadin da Shehu Usmani yayi, hujjojin da suka sa Shehu Usmani yi jihadi a lokacinsa, da zai dawo yanzu, na yanzu sun ninka wanda yi a lokacinsa. Inda Shehu Usmani zai dawo yanzu, wallahi tallahi zai ƙara mutuwa dan ganin wannan halin da muke ciki a yanzu. To ta yaya zaka ce min gwagwarmaya ba ita ce addini da magabata suka ɗoro a kai ba in yadda da kai? Lalle wannan matafiya ta Ahlul Baiti matafiya ce ta jarumta, matafiya ce ta tsayawa akan gaskiya, duk da tana da jarrabawoyi da yawa. Mabiyin Ahlul Baiti dole ya haƙuri da talauci da ƙunci da tsana ta al'umma, in banda yanzu da Allah ya taimaka, Allah iwa wa mabiya Ahlul Baitin aiki ta jikin waɗanda suke yaƙar su. Me dalili? Yanzu 'ya'yan sufaye da 'yan uwanmu mabiya ɗariƙu, da su ne ake yin abubuwan da ake yi a tafiyar 'ya'yan manzon Allah. Yanzu abin da zan faɗa a Dawakin Kudu, Malam Attaki ba zai iya faɗa ba, cewa za a ɗan Shi'a ne ya zagi sahabi. Ni kuma ka san ba ɗan Shi'a ba ne. Kaga wannan aikin Allah ne. Da ka isa a Dawakin Kudu ka ce ɗan Khattab ya daki Sayyidatu Nisa'il Alamina har ya fasa mata ƙashin haƙarƙari? Ai baka isa ba. Kuma yanzu gashi ina faɗa cikin jin daɗi, ma'ana ba ina jin daɗin abin da aka yi ba, abin da zai faru da ni. Cikin ƴanci nake faɗa. Kuma an yi, sai dai in ka tambaya sai a ce maka ai kai wannan da ƙaryar ƴan Shi'a ce. To ƙaryar ƴan Shi'a ta zan gane ƙarya suka yi? Sai ka nuna min gaskiyar da tafi tasu. Dole sai ka nuna min gaskiyar da tafi tasu. Allah ya ba mu haƙuri, ya ba mu juriya, ya ƙara mana sabati akan wannan hanya da muke ta 'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lalle zuciyarmu a koda yaushe tana wannan makaranta mai albarka. Na yi tafiya ranar Alhamis, lalle har na je na da zuciyata tana cike da in dawo in samu muzaharar Ashura, dan bana mun yi wani team na 'yan kafa da za mu fita muzaharar Ashura, kuma alhamdulillah 'yan uwa sun fita.
To amma tafiyar daga ta taso min ta kuma gaggawa ce, sai na tafi, na dawo ranar Asabar da safe. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana sabati, Allah ya riko da hannun jagororin wannan matafiya na wannan gari. Lalle suna ƙoƙari, Allah Ubangiji ya ƙara musu niyya, Allah ya riko da hannunsu. Ina kuma kira ga 'yan uwana 'yan ɗariƙu da mu ƙara tattalo hankalinmu, mu gane cewa duk girman shehunanmu, duk girmansu, ba za mu iya faɗar iyayensu da wata falala da iyayensu suke da shi ba fiye da inda za mu faɗi falalar da Imam Hussein yake da shi da iyayensa ba. Tunda mu ne muke cewa alwaladu sirru li abihi, in annabi muke so mu fifita su Imam Hussein akan dukkanin shehunanmu. Babu wani shehi da yake da darajar da ta kai ta dokin da Imam Hussein ya fita filin Karbala da shi. Sabida idan a yanzu ne, duk wannan zaman da suka yi a cikin motoci da gidaje da matayensu, wallahi tallahi ba za su fita ba. To don haka mu dinka tattaro hankalinmu akan ƙara bin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunarsu, ya ƙara riƙo da hannunmu a kansu. Bijaya Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'alaha wa baniha wa bi sirril mustawda'i fiha. Ilahi bi haqqi Fatimatu Zahra salamullahi.